Ta dai faru ta ƙare. Gari ya waye, an gama zagin malamai na addinin Musulunci kowane ɓangare. An gama zagin 'yan siyasa kowane ɓangare. An gama zagin saraki kusan kowane ɓangare. An gama zagin shugabanni na ƙasa kowane ɓangare, babu wanda ya tsira. To ya kamata mu zaɓi wane ne yanzu mutumin kirki. Tunda ba a bar malamai ba, ba a bar 'yan siyasa ba, ba a bar 'yan kasuwa ba, ba a bar saraki ba, to wane ne mutumin kirki? Ya kamata 'yan uwa musulmi mu yi wa kanmu faɗa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karimi. To ta dai faru ta ƙare. Gari ya waye, an gama zagin malamai na addinin Musulunci kowane ɓangare. An gama zagin 'yan siyasa kowane ɓangare. An gama zagin saraki kusan kowane ɓangare. An gama zagin shugabanni na ƙasa kowane ɓangare, babu wanda ya tsira. To ya kamata mu zaɓi wane ne yanzu mutumin kirki. Tunda ba a bar malamai ba, ba a bar 'yan siyasa ba, ba a bar 'yan kasuwa ba, ba a bar saraki ba, to wane ne mutumin kirki? Ya kamata 'yan uwa musulmi mu yi wa kanmu faɗa, mu yi tunanin tsayuwarmu gaban Allah, mu duba yadda kullum rayuwarmu ƙarewa take yi, matsawa muke kusa da ƙabari. Kuma duk wanda zai ɗauki wani abu kayan bayin Allah ya cutar da su, mai mulki ne, ɗan kasuwa ne, saraki ne, wane ne, zai tsaya a gaban Allah kuma Allah ba zai ƙyale shi ba. Dukkaninmu gabaki ɗayanmu gaba ɗaya ya kamata mu nutsu, mu yi karatun ta nutsu, mu ga me mu musulmi menene koyarwar Annabi Muhammadu da abin da ya bar wa sahabbansa masu albarka, da yadda su kuma sahabbai suka bar wa sauran bayin Allah. Anya muna kan daidai ko kuwa mun kauce? Kullum idan gari ya waye, mu yi wa kanmu hisabi. Daga wayewar gari zuwa faɗuwar rana, zuwa lokacin da za mu kwanta bacci, me muka yi tsakaninmu da Allah wanda za mu ce mun gode, Allah ya karɓa? Me muka yi tsakaninmu da Allah mara kyau wanda za mu ce mun tuba? Daga daren zuwa wayewar gari kuma, me muka yi tsakaninmu da Allah? Sallolin nan da Allah ya wajabta mana, ka yi sallah asuba a yafe ma ƙananan laifukan da kai daga dare zuwa wayewar gari, ka yi azahar a gafarta ma ƙananan laifuka da kai daga asuba zuwa wannan lokacin zawali, ka yi sallar la'asar a yafe ma ƙananan laifuka da kai daga lokacin azahar zuwa la'asar, ka yi magariba a yafe ma ƙananan laifuka da kai daga la'asar zuwa magariba, ka yi magariba, isha'i, duk a yafe maka wannan laifuka. Kada mu ruɗu da cewa in mun yi azumin Arfa an yafe mana laifin shekara da mai zuwa. Kada mu ruɗu da cewa mun yi azumin Ashura, Tasu'a da Ashura, an yafe mana abin da muka yi shekara da ta wuce da mai zuwa. A'a, Allah fa saɓanin zato ne. Allah fa fa'alun ne lima yuridu. Allah fa mai yin yadda ya so ne, ba a tambayar Allah abin da ya yi. Kar ka yi wasa da Allah kuma kar ka yi wasa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ina kira 'yan uwa da malamai da 'yan kasuwa da 'yan siyasa da saraki da dukkanin wanda yake da ruwa akan mutane bayan Allah, mu san cewa za mu tsaya a gaban Allah kuma kwanukan mu karewa suke yi. In kun kasa kunne a radiyo, za ku ji ana sa muryar Malam Ja'far, Allah ji kansa, Malam Bamba haddasana, Allah ji kansa, Malam Albani, su Shehu Tahir, su Shehu Mahmudu Salga, su Halifa Ishaq Rabi'u da sauran malamai, su Malam Sanda, su ainihin Shehu Maduba Zailani Layola, su Malam Abul Fatahi na Maiduguri, duk ga su su Malam Ɗan Killori, ana ta sa karatutukansu irin su Malam abin nan na Zawiyar Gusau, duk ga su nan su Malam wane ne, ana ta sa karatutukan su riga sun tafi lahira. To ya kamata 'yan uwa mu yi hattara, mu ma muna tafi akan hanya. Allah ya ji kanmu, ya mana gafara, ya tsare mana lafiya da imani da mutunci da addini. Amma mu canza salo wallahi. Wannan tafiyar mulkin ba irin ta manzon Allah bace. Wannan koyarwar malanta ba irin ta manzon Allah bace.
Wannan kasuwanci ba irin na sahabban Annabi ba ne. Wannan sarauta ta yanzu ba irin lokacin koyarwar manzon Allah ba ne. Mu gyara halayenmu, Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.